Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, yan uwa da suke kallon mu a daidai wannan lokaci. A yau muna ranar Alhamis, wanda ya daidai da 29 ga watan Mayu, shekara ta 2025, wanda kuma ya daidai da 2 ga watan Zulhijja, hijira na shekara da 1447 da shida ne? Da shida. A yau, kamar yadda kuke kallo, mun samu bakoncin Malam Adam Ashaka. Kusan sananne ne, kuma wanda suke bibiyan shafukan malam sun ga abin da ya faru da shafukan zumunta ma in general, sun ga abin da ya faru a 'yan kwanakin baya. Malam Adam Ashaka ya kai ziyara Hisba, Allah bai kaddara ya ga malam ba. Sakamakon haka abin da ya faru ya faru, sai kuma daga baya malam, sakamakon interventions na wasu malamai da 'yan uwa du'at, suka ga cewa abin da Malam Adam ya yi bai dace ba. Shi kan shi ya tabbatar da cewa ya yi kuskure, inda ya goge bidiyon da ya yi, kuma ya nemi a nema masa afuwar malam. To kuma hakan ya faru. To shi ma malam ya yi jawabi daga baya, ya yi clarifying wancan bayanan da shi Malam Adam Ashaka ya yi. Kuma duk da haka dai Malam Adam Ashaka ya ji cewa yana so ya zo Kano ya kawo ziyara, su gana da malam face to face, one on one, sannan kuma ya ƙara neman afuwar malam akan malam ya janye wannan wata kalma da ya faɗa wacce ta tsaya Malam Adam Ashaka a zuciya, wanda tuntuni malam ya ce shi already ya janye wannan magana, dama a yi fushi ne, kuma abin da ya faru ya faru, kuma abin da ya wuce a wuce. To kuma daman kamar da malamai suke gaya mana cewa kullum wasulhu khair, duk lokacin da aka samu rashin jijituwa, to sulhu shine mafi alkhairi. Kuma Allah yana ƙara gaya mana cewa la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. To duk wannan suna mana bayanin mahimmancin sulhu. To shine yau cikin ikon Allah, Allah ya bawa Malam Adam Ashaka damar ziyara zuwa garin Kano. Kuma dama yakan zo lokaci zuwa lokaci, kuma ya zo ya sauka a gidan abokinsa, kuma ga su tare, wanda ina ganin an ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Zan ba wa Malam Adam Ashaka ya ɗan yi jawabi a taƙaice abin da ya kawo shi Kano, sannan kuma daga baya mu ji shi irin jawabin da malam zai. Malam Adam.
Alhamdulillah, kamar yadda Malam Aisar ya yi bayani game da abubuwan da suka faru tsakanina da malam, bayan faruwan wannan abubuwan, da yawa daga cikin malamai sun kira ni a waya, suka nuna min abun da na yi ba daidai ba ne kuma kuskure ne. Kuma da suka min bayani, kuma ni ma na fahimci gaskiya abun da na yin kuskuren ne. So lokacin na yi bidiyo, bayan na goge wannan bidiyon a page ɗina na Facebook da TikTok, na yi bidiyo na bawa malam haƙuri. So kuma duk da haka na ga haƙurin da na bashi a social media ma bai yi ba, tunda Allah Ubangiji ya sa na shigo Kano, muka yi magana da Malam Aisar, na ce to zan zo in kawo malam ziyara, sannan kuma in ƙara ba wa malam haƙuri da shi da masoyan shi akan maganganun da na faɗa. Sannan kuma na nemi afuwan malam akan wata kalman da ya amfani da ita a kaina. So alhamdulillahi, kafin ma na nemi afuwan malam, malam ya ce ya riga ya yafi wannan magana. So saboda haka ina ƙara bawa malam da kuma magoya bayan malam, kuma in ce da dukan yan uwa musulmai akan abun da ya faru. Kuma insha Allahu ba ma malam kawai ba, in Allah yadda, kamar yadda malamai suka min nasiha, in Allah yadda ba ma malam kawai ba, nan gaba makamancin irin wannan ba zai ƙara faruwa ma akan kowane malami ba nan gaba insha Allahu. Assalamu alaikum.
To masha Allah, bayan wannan jawabi mai ban ƙaye daga bakin Malam Adam Ashaka, shi kan shi malam ya ɗan yi tsinkaye ga wasu daga cikin videos ɗin Malam Adam na da'awa, da ke shi mutum ne zakakuri da yake zuwa lunguna da sakunan wannan ƙasa tamu, jihohi daban-daban, yakan je kan yi wa'azi na maguzawa. Sannan bayan nan gurin kuma yakan participating gurin tattaunawa da Kiristoci da malamansu akan abin da ke ya shafi fannin comparative religion, yana kalubalantar su. To hakan sai ba malam sha'awar cewa a wadda dan uwa ne, abokin da'awa, illa dai ko yana buƙatar guidance da kuma support. To kuma malam shi ma ya alƙawarin cewa insha Allah zai taimaka wa Malam Adam Ashaka gurin haɗa shi da 'yan uwa da suka yi fice a wannan fannin da kuma monitoring yanayin da'awarsa da.
Da kuma ba shi shawarwari akan yadda zai inganta abubuwansa. So kuma akwai alƙawarka da malam da bishara da yi ga shi Malam Adam Ashaka, wanda shi ma za mu ji bayani takaitacce daga bakin Malam Ashaka.
To, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. To, da farko dai Malam Adam Ashaka, muna maka barka da zuwa wannan makaranta tamu ta Darus Sunan Nabawiya Foundation, wanda mun kafa ta shekaru domin karantawa da ilmantarwa da aikin da'awa. Kuma kai ma ka gani, muna da makaranta na Zamzam Islamic College wanda yara suke haddan Alkur'ani, kuma Allah ya taimake mu da kafa ta zuwa yanzu yara da yawa sun yi haddan Qur'ani, sun yi karatun boko, sun tafi jami'o'i suna karanta fannoni daban-daban. To kuma da kuma su yan uwa da muke aikin da'awa da su ƙarƙashin wannan foundation namu, wanda na maka bayani, insha Allahu za mu ci gaba da aiki tare da kai. Kuma duk abin da ya faru, ina ga watakila Allah ya kaddara haka ne domin watakila ma din a samu damammaki. To da haka ni duk abin da ya faru ɗin nan na yafe, kai ma kuma akwai wasu abubuwa da aka yi maka wanda ba su dace ba, kai ma kai afuwa ka yafe domin dai mu samu mu tafi gaba ɗaya. Sannan kuma kamar yadda kowa ya san manhaji na, ban ma saba ma yadda amsa ga abubuwa ba, wani ma bai taba ji ba. Nakan yi ƙoƙari ko da abu ya mun ciwo ko ya mun zafi na daure, sai in koma gefen addu'a ce, ya Allah, idan abin da wannan bawan Allah ya faɗa a kaina haka ne, to Allah ka taimake ni in gyara. Idan kuma shine bai gane ba, to Allah ka sa ya gane. Idan kuma wato da ganganye, to Allah ka yafe masa. To haka kuma idan yabo ne aka yi mu, mafi yawa nakan ce, Allah kai ka fi ni sanin mutum fiye da abin da yake, kamar da suna baka yake cewa, Allahumma ja'alni khayran mimma yadhunnun wa ghafir li ma la ya'lamun. Ka gani, wala tu'akhizni bima yaqulun. Yace Allah kada ka kama ni da abin da mutane suke faɗa a kaina na ziga ko na kaza. Waj'alni khayran mimma yazunnun, kuma kamar da ni fiye da yadda suke tsammani na. Wala tu'akhizni bima yaqulun, kuma kada ka kama ni da abin da suke faɗa. Wa ghafir li ma la ya'lamun, sannan abin da ba sani ba game da halaye na munana, to kai Allah ka fi su sani, Allah ka yafe mu. Don na ga wannan ɗabi'ar ita ya kamata mu yi maintenance ɗinta. To ni kaina ban so na yi magana har ta yi zurfi haka ba. To amma ka so wasu lokutan mutum yakan ji zafin wasu abubuwa, sai kuma wajen ba da amsa a samu irin wannan. Saboda haka ina tabbatar maka babu wani abu yan tsakanina da kai sai alheri. Duk wannan abin ne ma na wanke zuciyata, kai ma ka wanke zuciyarka. Kuma na ji daɗi da malamai da yawa suka gaya min game da kai cewa kana ƙoƙarin aikin da'awa bayan ka bar aikin soja. Ni na ɗauka har yanzu kai sojan ne ai, bisa na ce ka tafi Sambisa. To amma yanzu Sambisan da'awa ne zaka tafi. To kaga yanzu shi yasa yanzu kai mai da'awa ne yanzu. Saboda haka a ƙarfafa harkar da'awar, a ci gaba da harkar da'awa, kuma insha Allah za mu haɗa kai da kai domin ci gaba da wannan aiki na da'awa. Abin da kake da shi zaka bayar da gudunmawa ka bayar, abin da mu za mu iya ba da gudunmawa mu bayar, har musulunci ya ci gaba da ɗaukaka. Muna fata Allah ya tsarkake zukatanmu, ya tsarkake ayyukanmu, ya gafarta zunubanmu, Allah kuma ya sa mu dace. Kuma muna maka godiya sosai. Allah ya sa da muka fi ƙarfin shaidan baki ɗaya. Allah ya sa wannan ya zama dalilin ɗaukakar musulunci da ci gabansa. Kuma abubuwan da ka faɗa game da wasu yankuna na jihar Kano akwai su dama fiye ma da yadda kake tsammani. To amma dai ana aiki kuma za a ci gaba da yi, kuma kai ma za mu ci gaba da ƙarfafa maka ko ina kake shiga a Najeriya kake yin da'awa, insha Allah za mu ƙarfafa maka gwiwa a ci gaba. Kuma kamar yadda nake faɗa, a ƙarfafa harkin da'awar, harkar siyasa mu rage ta, mu shiga harkar da'awar kace kace na ce wannan abubuwa ne mai faɗin gaske, amma wannan da'awar muka riƙe ta, Allah ya mata albarka, ko me muke so musulunci ya samu ɗaukaka zai samu. To Allah ya mana albarka baki ɗaya, Allah ya gafarta zunubanmu. Mala Aisar, muna ma godiya da karɓa mana baki. Haka nan kai kuma abokinsa ya gaya mana, Mala Ibrahim, yadda kuke da irin gudunmawar da kake bawa da mai kai ne mai masaukinsa a nan. To muna fata Allah ya saka muku da alheri. Abinda muka yi daidai Allah ya karɓa, inda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Wa muna kira ga yan uwa ga baki ɗaya, duk wanda abubuwan da aka faɗa suka yi masa ciwo ko suka yi masa zafi ko bai ji daɗi ba, shi ma da Allah ya faɗi wasu abubuwa marasa kyau ya je ya goge, shi ma ya yafe. Mu yafe wa juna. Musulunci addini ne na afuwa da gafara da jin kai da fahimtar juna. Saboda haka muna fata duk wanda suka faɗi magana, ko shi akan shi Malam Adam, ko akai na, ko akan yan uwa, ko akan addini, ko akan da'awa, muna fata kowa ya mai da wukar cikin kube, a yafe wa juna, a fuskanci Allah, a fuskanci lahira, mu fuskanci yadda za mu ɗaukaka musulunci baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Sai a daidai wannan lokaci kuma mukan yi amfani da wannan dama mu gode wa malamai da suka ba da gudunmawa gurin yin wannan sulhu da shawarwarinsu. Allah saka masu da alkhairi. Duk 'yan uwa da.
Suka yi tarayya a cikin wannan al'amari, Allah Ubangiji ya haɗa mu a cikin ladan, da kuma ku masu kallon mu da masu bibiyar shafukan malam da shafukan shi kan shi Malam Adam Ashaka da suke yin comment. Da Allah kullum ko da ranmu ya ɓaci, mu dinga ƙoƙari muna tsaftace comments ɗinmu, domin wannan abubuwa ne da muke raina su, kuma za a yi mana hisabi a kansu. A daidai wannan lokacin muke yan uwa sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.